Ya Allah, wannan bawa naka ne, kafi mu san sa, shi yasa ka karɓa. Allah, ka san hidimar da yake a cikin mu, ka kuma san ɗawainiyar da ka ɗora masa. Allah, ka karɓe shi daidai lokacin da muke buƙatarsa. Allah, ka sa can tafiye masa nan. Allah, ka albarkaci abin da ya bari bayansa. Almajirai da ‘yan uwa da aminai da aka bari baya, Allah ka ba mu haƙuri da juriyar wannan rashi da muka yi. Ba zan manta da wannan bawan Allah ba, so ɗaya na gan shi a rayuwa, gani na haƙiƙa, kuma Allah ya ƙaddara wannan shine ganin da zan masa a rayuwa. Fata Allah ya haɗa fusa kuma a gidan aljanna. Ba zan manta haɗo da muka yi ba a nan filin ATC lokacin da aka gayyace shi ya gabatar da lecture kan abin da ya shafi zamantakewa na al'umma. Tabbas a wannan sunan nasa, idan ba zan manta ba, Sheikh Adam Ahmad Tsoho ko? Kusan na yi ta'aliki kan waɗannan sunayen guda uku. Muna fata Allah ta'ala ka karɓi uzurinsa. Waɗanda ke baya, Allah ka ƙarfafi gwiwawunsu. Allah kar ka sa mu yi rauni da tafiyar shugabanninmu. Allah ka sa tafiyan tasu ta zama ƙwarin gwiwa a gare mu. Domin bisa sunnatullahi haka tsarin yake, idan na gaba ya yi gaba, ba a buƙatar na baya su ja baya. Abinda ake buƙata shine su ƙara jajircewa. Kamar da Allah ke gama ka ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. To ba buƙatar sallamawa a lokacin da ake buƙatar jajircewa. Yanzu muna buƙatuwa zuwa ga jajircewa. Wannan bawan Allah shi dai kan qada nahbahu, domin dukkanin burin mumini shine ya cika akan hanyar imani. Kuma ittifaqan duniya ta shaida haka, kuma Allah shine shaida, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya karɓi uzurinsa. Mu da muka saura da rayuwa, Allah ka mana arzikin cika da imani. Muna addu'a Sayyid Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah ya amintar da shi daga kaidin masu kaidi. Malaminmu wanda muke.